Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manya-manyan baƙi da ke wannan wuri, assalamu alaikum. Kamar yadda na yi bayani a cikin Turanci, yau a wannan rana, a wannan ofis namu mai albarka na gwamnati, yau ce rana ta farko da na bada ko kuma zan bada wannan oda na yanda za mu kasafa canje-canje da za mu kawo, wanda mun yi shi ne saboda ci gaban al'umma, don kuma mu tabbatar da cewa Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohi na Najeriya wadda ake alfahari da ita. Kamar yadda muka yi alƙawura a lokacin gwagwarmayar wannan ofis ko neman wannan ofis, mun ma al'umma alƙawari cewa duk abin da za mu yi, za mu yi shi tsakanin da Allah, sannan za mu yi abubuwa wanda na ci gaban al'umma ne a wannan jiha tamu. Saboda haka wannan dama da Allah ya bani a matsayina na gwamnan jihar Zamfara, kuma da damar da constitution na ƙasa ya bani, yau ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara cewa za mu rage ministries da muke da su a wannan jiha tamu. Da muna da ministry kusan guda 28, amma yau da ikon Allah za mu mai da su 16. Dalilin yin haka shine wannan zai kawo mana sauƙi ta wajen tafiyar da al'amuran gwamnati, kuma zai rage irin kashe-kashen kuɗi da ake yi, wanda kuɗaɗen ya kamata mu yi amfani da su don gina al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka wannan abu ne wanda zai kawo mana ci gaba, kuma na yi imani da irin gudunmuwar da al'umma za su bayar da goyon baya. Wannan abu ne wanda insha Allahu zai canza manufofinmu da yawa a wannan jiha namu, zai tabbatar da cewa mu ma mun shiga cikin sauran jihahe wa'anda suke abubuwan da ya kamata na gudanar da mulki a ƙasar nan. Saboda haka yau da wannan dama da Allah ya bani da constitution, ina tabbatar ma al'umma cewa ministries ɗinmu yau, daga yau ɗin nan in an tashi wannan wuri, sun koma guda 16 da ikon Allah. Ina godiya ƙwarai, Allah ya ci gaba da bamu nasara.